Shekara da shekaru irin wannan yana da tarihi na kafuwar gari da ya gari ya samu.
Yawa.
Kuna da tarihin ya garin nan naku ya samu?
Ƙwarai.
Me tarihin samu wannan gari naku?
Farkon farin fara wannan gari, gida huɗu shi ne ya haifi wannan gari.
Gida huɗu.
Eh.
Dan haka kamar za a ce ƙabilu guda huɗu kenan ko
Yawa. Yawa. Guda huɗu, gidan nan huɗu su suka haifi garin nan.
Ka san sunan su ko ka san?
Ƙwarai ƙwarai.
Ina jin ka baba.
Ka ga na farko akwai gidan Gala.
Gidan Gala.
Gidan Gala ga shi can akwai gawo yanzu haka a gindin shi.
Na.
Yawa, daga shi ko kuma tsaya akan wannan gawan tukuna. Shi wannan gawan duk jama'ar garin nan a wannan lokaci.
Na.
Idan ka misali ka bani haushi.
Eh.
Ka ji ko?
Na.
Kamar ni akwai turmi a gindin gawan. Taɓaryar ƙarfe ce. In dare ya yi in na zo na ambaci sunanka na daka da safe sai dai a rufe ka.
Inna lillahi.
A nan garin an yi haka.
Wancan al'ada gargajiya irin ta wancan zamani.
Ƙwarai ƙwarai. Daga wannan gidan Ɗanladi, gidan Gala.
Gala.
Sai gidan Mado.
Gidan Mado.
Yawwa.
Na.
Ka ji gida biyu kenan ko?
Su ba su da wata baiwa ko wani abu da suke da shi, wata al'ada?
Maharba ne.
Maharba ne.
Yawwa. Daga nan sai Allah ya sanya sai gidan Ƙaura na Kande.
Ƙaura na Kande.
Eh yawwa.
Na.
Daga gidan Ƙaura na Kande sai gidanmu, gidan Madugu.
Gidan Madugu.
Yawwa, Madugu shine kakana, shi ya haifi ubana.
Ko me kuka yi shura da shi a wannan lokaci?
Eh?
Me kuka yi shura da shi?
Oh, ai mahaifina ma lokacin da Allah ya hukunto shi mai gidan mahaifinsa ya mutu.
Na.
Bai auri uwata ba. Ka gane ko?
Na.
Kuma uba in kakana ba a nan garin ya mutu ba. Ya tafi wurin ƴarsa tsuntsaye. Ya sa ubana ya shiga gaban doki ya tafi, suna tafiya sai da suka je Talatar Dumbulin sai ciwon ciki ya kama uban nan nashi na kan dokin nan. A cikin rashin lafiyar ciwon cikin nan ya ƙarasa tsuntsaye inda ƴarsa take aure, bai kwana da rai ba, ran nan ya mutu. Ubana yana saurayi.
Subhanallah. Shi Madugu.
Shi Madugu.
Me sana'arsa a wannan lokaci?
Sana'arsa fatauci.
Fatauci.
A ɗaura kaya a kan jakai daga wannan gari a tafi wannan gari, daga wannan gari a tafi wannan gari. In an tashi dawowa a sawo abin da aka bari a nan yana tsada, can in yana arha sai a zo a dawo da shi nan.
Tsarin fatauci na kasuwanci.
Yau kaji. Tabbas abin da kakana ke.
Don haka wannan gidaje guda huɗu
su suka yi 'Yan Gwarzo. Saboda Allah. Kuma ita 'Yan Gwarzo ta harhaɗu da waɗansu abubuwa na ƙi da na so.
Masha Allah.
Saboda 'Yan Gwarzo akwai wani ana ce masa sarkin da shugaban ƙasar da Magara ne. Ana ce yawa na Nijar. Ana ce masa Kuran Daga.
Kuran Daga.
Yawa. Da ya zo Kuran Daga akwai ya ƙona Malikawa garu.
Malikawa garu da muke ji.
Yawa, ya ƙone ta. Da ya ƙone ta sai ya zo nan garin akwai arewa, daga arewa nan kafin ka shigo nan cikin garin daga arewa nan akwai kanya tana nan ana ce mata ita 'yar Barafiya.
'Yar Barafiya.
Eh, sunan kanya kenan. A nan ya zauna. Shi Ahmadu Kuran Daga.
Kuran Daga.
Sai ya aika Talatar Dumbulin. Aka kamo masa saniya da bawa 1000.
Subhanallah.
Sai ya buga musu kangi ya aika da su da Magaran. Sai ya aika Talatar da Margu. Aka kamo masa sawa bawa da saniya 1000 ya buga musu kangi.
Ya tura su can
Ya tura su da Magaran. Ranar da ya taso zai zo ya wuce nan garin.
'Yan Gwarzo.
'Yan Gwarzo. Sai rundunarsa sai suka buga bindiga. Akwai rimaye nan garin da can jikin bakin rafi.
Bai na sani.
Sai samarin gari sai suka riƙa cewa tusa bako, tusa bako. Sai ya tsaya, sai ya ce a shigo garin nan. Da aka shigo garin nan, aka kama, aka tara mutanen garin nan, sai ya ɗebi saffa majiya ƙarfi, sai aika da su Damagaram. Sai ya ce a ƙona garin. Sai aka ƙona wannan garin. Sai ya ce da dattawa, ya ce to ku share garin ku, ku zauna.
Subhanallah.
An yi haka a wannan garin. Da ya tashi daga nan bai ƙona ko'ina ba, ya tafi gayin can har Gwarzo har Ƙaraye, sai tafi Falgore. Sai ya sami bawansa a cikin rundunarsa, sai ya ce a tafi aje a ga sarkin Kano Alu. Shi ko yanzu yaƙi nasara. Da aka yaron nan nashi, fadan nan nashi da ya je ga sarkin Kano Alu, sai sarkin Kano Alu ya buga sarkin Kunci har da Dano. Ya ce kai maza ka je ka ce da shi kar ya bari, tunda ta nan zai dawo, kar mutumin nan ya ƙetara.
Ya ƙetara ƙasar Kunci.
Ya ƙetara ƙasar Kunci. A cikin don Kunci sarkin Kano Alu ya taho.
Na.
Sai ya zo ya tarar da jama'a da yawa, sai za a yi yaƙi a cikin don Kunci.
Na.
Sai sarkin Kano Alu sai ya sauka da kan doki, sai ya wa bawansa naɗi irin na sarauta. Sai ya ɗora shi akan kujera ya zo zauna. Sarkin Kano sai ya naɗi irin na Adarawa, irin na Damagaram, sai shiga. Da doki da na kan dokin da dokin in ya sara, Allah yana ba sa'a gaba ɗaya zai kashe wa'annan mutane.
Subhanallah. Shi sarkin Kano Alu.
Shi sarkin Kano Alu. Abin da zai taso sai sarkin Kano Alu ya tasar wa sarkin Damagaram.
Na.
Lalle azimu kashe shi zai yi. Sai wata zabiya ta Damagaram sai ta ce akwai wani buzu cikin Kano, ba buzu ba ne, uban tafiyan ne. Sai sarkin Damagaram ya ce za ta razana masa jama'a.
Runduna.
Sai sa aka kashe ta.
Ta gaya mai gaskiya bai yadda ba.
Bai yadda ba. Sarkin Kano Alu ya to gadan-gadan zai kashe shi. Sai wajen shingen nan da ya yi wa dokinsa ƙaimi, ya masa ƙaimi, ya takura shi, sai ya jefa shi bayan shinge. Tun daga nan ba a sake yaƙi tsakanin Kano da Damagaram ba.
Dan haka bai kashe shi ba.
Bai kashe shi ba.
Amma kuma ba a ƙara yaƙi.
Amma ba a sake ba.
A wannan lokaci.
Eh, a wannan Eh.
Ku al'umma ku da wannan gari. Kun ba da wata gudunmawa a wannan yaƙi?
Ƙwarai da gaske.
Wace gudunmawa kuka bayar?
Mu gudunmawar da muka bayar, muna ta roƙon Ubangiji Allah ya taimake mu.
Na.
Ko ba gaskiya ba, wannan mutumi kai ya kai labari. To da Allah ya yi alƙawari, daga nan dai ba a sake yaƙi ba. Tsakanin Kano da Damagaram ba a sake ba tun daga wannan lokaci.
Idan mun dawo baya-baya.
To.
Waɗannan gidaje guda huɗu da ka faɗa.
Na.
A wannan lokaci.
Na.
Ba a samu matsala ta kamar rabuwar kai ko a ce wani suna gaba da wani ko wannan gidan suna da adawa da wancan gidan ba?
Yawwa, haka ce ko?
Na.
To kamar shi wannan tirimi na gado da na ke gaya maka, ko ba gaskiya ba?
Na.
Akasalin kansa a haɗe yake. Da wannan gida da wannan gida da wannan gida a haɗe suke, sai aurayya ake ta yi. Wanda yake kamar mutanen ƙauyuka na garurrukan nan ko in ta haɗa, ko ba gaskiya ba, wani abu ya taso na rashin daɗi. To ka ji a inda ake yin ta kenan, ko ba gaskiya ba? Saboda dalili, ni Allah ya hukunto sarauta aiki, Allah sa ba a yi mun ba, ba a yi ubana ba, amma sarauta aikin nan garin a gidanmu take.
To.
Ko ba gaskiya ba? Zahiri, amma ubana bai ba saboda kasuwanci da yake.
Na.
Ni ma kuma ban yi ba.
Amma asali ku kuke da sarauta ta aiki.
Ai ƙwarai ƙwarai.
In dai wani abu ya shafa aiki, ku kuke da jagoranci.
Ƙwarai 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 da gaske.
Na.
Dan kuwa dan abu da da ne da yanzu ba ɗaya ba. Akasalin mutumin da yana da gaskiya, mutumin yanzu kuma akwai jin tsoron gamuwar shi da Allah. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Amma da ba don haka ba, sai ce da kai duk abubuwan da ake yi na shirka.
Na. Irin na wancan lokaci da gargajiya.
Irin na wancan lokaci. To sai muka tarkata shi muka bar shi.
Sai kuka watsar.
Muka watsar da shi.
Ka taso ka tadda ana wannan ɗabi'a da wannan al'ada a garin nan?
A abin da na zo na tadda, na tarar dai ana aiki yadda ya kamata. Misali, Gonarka kai amfani, gona ta na yi amfani, sai gonarka ta fi tawa tashi.
Tafi kyau.
To akwai abubuwan da za a yi, ka gane?
Na.
Wannan gona ƙasarta sai ta mace, ta daina amfanin nan mai ƙarfi.
Abu na asararar da za a je a yi ko wani laƙani ko wani sirri.
Ƙwarai ƙwarai. To kaji. To da da ne da yanzu ba ɗaya ba.
Gaskiya ba ɗaya ba.
Ko ba gaskiya ba.
To amma baba, ai Bahaushe yana cewa idan baƙar rana ake aje baƙar laya.
Eh, da mugu lalle haka ne. Ai abin da ya sanya mutum muna yi muna jin tsoron gamuwarmu da Allah.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Na.
Dan gamuwa da Allah ba fashi fa. Ko mutum ya so ko kan mutum ya so, ko gatancinsa ko rashin gatancin, sai an haɗu da Allah.
Sai an gama da Allah. Shi yasa aka tattara wannan ɗabi'a aka watsar gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Ba a ajiye 'yan baya su zo su amfana ba.
A a A a sai ta ɓaci.
Yanzu ko 'yan baya, yanzu 'yan bayan in sun buƙata ba za a ba su ba.
A ƙwarai. Yo ai akasali ai inda abin yake tasowa.
Na.
Misali abin da na sani kafin wani ya sani wanda zai bayar ba ni.
Babu.
Kaga ya abu ya mace kenan.
Ya tafi da abinsa.
To ka gani?
Gaskiya ne. Baba, a ƙarshe me kiranka musamman ga al'umma na duniya da za su kalle ka, da 'ya'ya da jikoki da abokan aiki, musamman irin wancan zamani da kuka yi karatun boko ko kuka yi aiki tare da su? Kana da wani saƙo da zaka ba su?
Yawa. Akwai. Wato na farko dai ni abin da ake kira na lokacin da na shiga firamare.
Na.
Umaru na Lado 'Yan Gwarzo.
Umar na Lado.
'Yan Gwarzo.
Na.
Ko ba gaskiya ba? Saboda haka mun yi huɗoɗi da jama'a waɗanda ta kai shallin, waɗansu hanyar makaranta ce ta haɗa mu da su, waɗansu hanyar kasuwanci ne ta haɗa mu da su, suna ina da su da yawa tabbas.
Na. To wai saƙonka ko wani gaisuwa ko wani zumunci ko wani abu, tunda shirin ya zo ƙarshe mun.
Akwai wani abu tukuna ma.
Na.
Ita 'Yan Gwarzo, in dai gaskiya za a faɗa, ta girbi Bichi sama da shekara 100. Wannan garin.
Ta girma Bichi.
Wallahi sama da shekara 100 ta girbi Bichi.
Kan Bichi ta samu.
Eh wallahi.
To gashi sun zo sun ƙwace gari kuma yanzu.
Garu ne, eh akwai dalili. Ai na kan doki shine mahayi, wanda zakaran da Allah ya nufa da cara ko da muzuru da menene Baya bari sai yayi.
Shi ne sai yayi. Na. Gaskiya ne wannan.
Yawa. Tabbas haka ne.
Na.
To kaji. Saboda haka a nan abin da muke so, dan Allah dan Annabi.
Na.
Allah ya taimaka mana, sama ta kai taimaka mana.
Na.
Garin da namu ya fito fili, ko ba gaskiya ba?
Na.
Dan akwai abubuwa na zamani muna so mu bawa 'ya'yanmu, ba mu da hali.
Na. Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Saboda haka saƙon da zan yi, Allah dai ya biya mana buƙatunmu.
Na. Amin.
Allah ka ƙara rufa mana asiri.
Amin.
Allah ka haɗa mu da ƙauna.
Amin.
Ko ba gaskiya ba?
Amin.
Ka haɗa mu da ƙauna, ba soyayya ba. Ƙauna dai.
Na.
Dan ƙauna daban.
Soyayya daban.
Soyayya daban.
Wannan zahiri ne.
Kunya. Soyayya ita ke kawo jin kunya. Duk mutumin da ya ce ni ko ina jin kunyar wa, ina ƙaunar wa ne, to wallahi Allah kenan ba zai taɓa yi mishi abin da zai hallakar da shi ba.
Kunyarsa ba.
Amma in ka ce ni ko ina son wane, mutum ne zai auri mace yana son tana son shi, wata sai ka ji ka tare mata shegen dukan tsiya, kaga so ya
Yau da gobe kenan kuwa.
Kun ga so ya ƙare kenan ko?
Gaskiya ne baba.
Ita ko ƙauna, duk abin da kai mutum in dai ƙauna kai ke, wallahi ba zai ma komai ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
To masu kallon mu da sauraron mu, dole a nan za mu babba ba kasancewa ga yanayin girma, ga yanayin shekaru, yayi ƙoƙari ma shekara 92 ba wasa ba. Shekara 92 mai maganan nan ba shi ba ne ko wasa ba haifa ba.
Ƙwarai.
Amma a kaddarar Ubangiji gashi Allah ya kaddara mun zo mun da baba. Allah ya albarkace mu da albarkar da ya muku.
To.
Mu kuma Allah ya ba mu ikon kamanta irin abin da kuka kamanta.
To amin.
Allah ka riko da hannun mu, inganta mana lafiya. Na.
Ka gama yankiya?
Eh.
Kai. Ai da ina son garinmu.
Na.
A daɗa fito mana da shi abubuwan zamani.
Na.
A riƙe mana shi.
Eh.
Ko mu mu yi amfani da shi, abin da muka bari baya sa yi amfani da shi.
Gaskiya ne baba. Wannan sako naka insha Allah rabbi zai je inda ya dace.
Ko ba gaskiya ba?
Mun san muna da yaƙinin in Allah da masu ruwa da tsaki za su ga wannan shiri.
Kuma za su ji wannan saƙo naka, kuma in Allah ya yarda muna sa rai za ga samu canji.
To Allah ya taimaka mana.
Na ku Shamsun da shi na kasance da ku a cikin wannan shiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.